Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗauka na yi ban ce komai ba na kanga a kunne na. Nadiya, still ban ce komai ba saboda ina jin kunyar in yi tsiya a gaban saurayin ƙawata bayan a da ban jin shayin ko ma wane ne. Wai me ke faruwa ne? Me ke shirin faruwa da ni ne? Tambayar da nake wa kaina kenan. Katsam na sake jin ya kira sunana, wannan karon da ɗan ƙarfi. Nadiya. Da sauri na ƙanƙame wayar a kunnena saboda yanda na ji yana neman suɓucewa a hannuna. Cikin dakiya na ce, "Ina jin ka." "You go pay the tax you made, na rantse da Allah." Kana hauka wallahi. Kai baka ji kunyar abun da ka aikata ba? Saboda baka da kunya har kana da liver ɗin kirana. See wait. Ka mun maganar banza ni kuma na fashe haushin takaicina da kaza da ice cream. So ka goge number na, nima zan goge naka. Haka kika ce ko? Za ki yi bayani a bayan kanta. Duk inda kike sai 'yan sanda sun zo sun ƙwamuso mun ke an ladabta ki. Yana kai aya na kashe wayansa. Shiru na yi ina kallon wayar. Cikin nuna kulawa Ummu ta ce, "Wai me yake cewa?" Buɗe baki na yi da nufin in yi magana, ai kuwa kamar suna jira sai ga hawaye shau-shau suna mun ambaliya a fuska. Na sa calm down, wai me na yi ne? A hankali na maida mata abin da ya ce. Zaid da bai san kan maganar ba da sauri ya cafe, "Wai me ya faru?" A hankali duk Kulthum ta labarta masa komai. Sosai ya nuna alhininsa. Kina ji ko? Ki yi shiru, ban numban sa. Sa min numban sa a wayata, ke kuma Ummu koma bayan ki rarrashe ta, bari in kira sa mu ji yanda za a shawo kan matsalar. Yana kiransa kuwa hopefully ya ɗauka, a mutunce suka gaisa amma sama-sama. Abdulhassan ke magana saboda pain ɗin da yake ji, sannan shaida masa shi ɗin yayan Nadiya ne. Ai yana ambatar sunan Nadiya tamkar ya watsa masa garwashin wuta, ya hau masifa wai yana da yaya babban lauya ne, ya ce ya shigar da ƙara kotu kawai tunda yana da hujjoji masu ƙarfi. Ga sabuwar farar shaddarsa nan ya yage saboda jan shi da suka yi a kwalta kar a zo kan damfararsa ya kai su siyayya da suka yi, ga mugun rauni da suka ji masa. Sosai sun yi attempting kashe sa ne tunda ya faɗo a tsakiyar titi da ɗan ƙaran kwana da tifa ta markaɗe masa kai. Yanda yake ja baya yana haƙiƙancewa ne ya tunzura Zaid. Dakata, ka san menene? Ina so yanzu ka faɗa mana inda kake, a yi duk abin da za a yi tunda na ga alamar kai ɗin ba ɗan mutunci ba ne. Kuma maganar kotu ina so ka sa da sunana a cikin wanda za ka kai ƙaran. Sunana Zaid Abubakar, kuma wannan number na ne, tabbas ka yi saving ɗinsa. Ina jiran sammaci a kotu, kuma wallahi in baka kai ƙara kotu ba ni sai na kai ka bisa yunƙurin keta ma ƙannena haddi da ka so ka yi, ka fitar da su da daddare. Ka so yin faɗa da su a kan titi, kuma ka sani ta yi recording cewa da kai za ka kai ta hotel ku yi iskanci. So ina jiran sammaci kafin ni in kai ka. A'a, ni ban iya rigima ba, tunda mamana ta haife ni ban da abokin faɗa. Yanzu haka ma gani a hospital an mun ɗinkin ciwukan da suka jijji min. So ban lafiyayyar tashin hankali. Kuma ni ban ce zan iskanci da ita ba. Daga na ce zan kama masu hotel, uwarka za ka masu a hotel ɗin? Matayenka ne? Dafa kai yayi kamar zai fashe da ihu. Haka ya kumbura kumatu yana magana a shagwargwaɓe. Malam, wallahi tallahi ita ɗaya na ce, na ji kana jam'u kuma ni ma sun zalunce ni. Yanda yayi magana kamar zai yi kuka shi yasa Zaid sassautowa. Kana da mata? Eh, shikenan, bari in gaya maka. Wallahi baka san sharrin mace ba. Ni mace ta ja min bala'i. Da kake maganar zaka kai su ƙara kotu, ni mace na yi soyayya da ita, ta je ta yo ciki, ta rantse ta raya ni na mata, a sanadiyyar haka har gidan yari sai da na yi, bare kai suna da hujja. Barkewa da salati yayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni dai don Allah kai haƙuri, ni ba mai neman fitina ba ne ma. Me yayi zafi? Cewa fa suka yi mai keken ya tafi da ni, malam ko kai ne ya zaka ji? Wai a tafi da ni, amma dai kawai don Allah su yi haƙuri. A ba wani haƙuri, sai fa ka kawo sammacin nan. Haba malam, sai ka ce kai ba namiji ba ɗan uwa. Kana maganar kotu ina halin jinya, duk na yi raga-raga. Na ce na janye maganar, Allah ya isa. Kulthum alama ta masa da ya kashe wayar. Yana kashewa suka fashe da dariya. Ai kuwa sai gashi ya sake kira. Malam, amma ka ga na ƙyale ta ko?
To ka zama shaida, tana sake kira na a waya zan kira ka in faɗa maka. A nan Nadiya ta kaɗa baki ta ce, "Ni dama na taɓa kiranka a waya ne? Can da wayanka womanizer kawai." Sai da aka gama settling case ɗin kafin Ummu ta kalli Zaid. "Sweet, ka ce har gidan yari kai saboda mace ruɗa mata ciki kaso ko da gaske?" Ɗan haɗa gira yayi, "Wallahi da gaske. It was just a year we met da ke muka fara soyayya." Mamaki abin ya ƙara ba Nadiya da Ummu, wai wannan fresh handsome ne ya taɓa gidan yari? "Sweet, bari ba mu labari." "Kina ji, na yi wata budurwa sunanta Kausar." Take a nan gaban Kulthum ya faɗi. "Kar dai Kulthum nasu?" "Yarinyar nan bata ji sosan gaske. Tana da samari da yawan gaske, wanda tsautsayi ya sa ina cikinsu. Shikenan kwatsam sai na yi labarin za ta yi aure, wai za ta auri wani Air Force, amma bikin ba zai ɗauki lokaci ba. Da fara auren ya sosa rai, daga baya na cire abin a raina. Bayan an yi biki bai fi da wata 2.5 ba, sai aka ce mijin ya sake ta, kuma ya kai ta ƙara kotu. Ashe miji tun da aka yi aure aka bar ta a Kano, bai zo gidan amarya ba, yana can Lagos. Sai kawai ya ji labarin Kausar ta haihu. Just imagine, aure bai kai wata 3 ba, nan ya buɗe tutan sai ya fiddo da miji da bayan ya danna mata red card. Nan ta fara bankaɗo samarin da rainawa wayau wanda suka taɓa iskanci tare. Shine fa ta lissafo har da ni ciki. Aka kawo mana sammaci kotu. Ba kunya ta ce a cikinmu akwai mai ɗan masu mata wanda suna da aure su hankalinsu ya fi tashi don duk matansu sun masu bore sun koma gidan iyayensu. Haka aka cusa masu gidan kaso kafin a gama bincike. Sai da muka yi kwanaki bayan an masu gwajin DNA test an gano waye baban. Dan sannan mu kuma aka sake mu. Na kwafi yarinyar nan in mata duka, amma ban kuma ganin ta ba har na tafi Cairo. Shi yasa nake bala'in jin tsoron hulɗa da yarinya mara ji, kar ta roro damuwarta ya shafe ni." Shiru suka yi kafin Nadiya ta kalli Kulthum. "Ummu, ko dai Kausar ɗinmu ne? Kar ki tabbatar min da sakar zuciyata." Tsoma masu baki yayi, "Kuna da wata ƙawa Kausar ne wacce bata ji ita ma? Mu ɗan ga pic ɗinta." Haɗa baki suka yi wajen rejecting. "Mu? Allah shi kyauta, haɗuwar makaranta rabuwar hostel. Ba mai hotonta a nan." Nadiya ta ci gaba da masifa, nan bakinta ya buɗe tar, ta manta ma baƙon ba su saba ba. Kash, amma na so in clearing doubt ɗina. Ummu da ta fara jin kishi, shiga WhatsApp group ɗinsu na aji ta yi, tana scrolling sai ga hotonta a jikin DP ɗinta. Tana hasko masa tun yana booting ya daki sitiriyan motarsa. "Wallahi ita ce. Kai, wannan yarinyar beyond your expectation. Gwara ku yi nesa-nesa da ita, ba ta da alkhairi." "Astaghfirullah, ban sani ba ko ta shirya." Shiru Kulthum ta yi yana ƙoƙarin amsar wayarta. Cikin zafin kishi ta kashe wutan screen ɗin, ta ajiye wayar akan cinyarta. "Forget about Kausar, muyi hirar mu. Idan kuma ita ɗin ka zo gani, then I'll find my way, sai ka kira ta ku zanta." Dariya ya fashe da shi don tura kishi ke walagigi da ita. "Ma'am, a maida wuƙar, ni me zan da Kausar yanzu fa ni ke ce maki na manta in zane ta." Boniface ta yi haka suka ci gaba da hiran. Da dai ya gaji da rarrashi, ya lallaɓa ya bata tsarabar da ya taho mata da shi, suka yi sallama. Washegari Nadiya ta tafi Abuja. Jama'a, idan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 20.